Malam Hassan ya maida martani a dangane da furicin da 'yan ta'adda suka yi mai da kuma irin yanayin yadda suka yi mai gwaggwaban a tanadi, wanda suka ce za su kashe shi, haka zalika za su sace shi da matar tasa bayan sun gama gana mai azaba kuma su kashe shi. Malam Hassan dai, Malam Hassan dan gwagwarmaya na ƙasar Nijar na gwamnatin CNSP. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe tare da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Malam Hassan, shahararren ɗan gwagwarmaya na ƙasar Nijar, yanzu haka ya mai da martani akan furucin 'yan ta'adda da suka ce za su ga bayansa, wanda a yanzu haka ya bayyana yake cewa ba shi da wani wanda yake ganin cewa ya isa ya ga bayansa a wannan duniya ta yanzu yadda muke ciki. A tabbatar da cewa Allah Subhanahu wata'ala shi kaɗai yake ɗaukar ran mutum a lokacin da ya so. Babu wani wanda zai iya kashe bawa in ba Allah ba. A don haka baya nadama ko kuma da na sani a dangane da bayyana gaskiyar siyasar da yake yi ta ƙasar Nijar, wanda ya ce 'yan siyasa munafukai waɗanda suke maciya amana su suke turo ku dama kuna hallaka duk wani wanda ya goyi bayan gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar. To a yanzu haka yanzu ne lokacin da muka fara goyon bayan mulkin General Abdulrahman Tchiani, kuma babu gudu babu ja da baya. Duk wani ɗan ta'adda da yake ganin ya shirya, Abdulrahman Tchiani ma ya shirya domin ganin cewa ya fatattake su. Bi ma'ana dai a nan wajen Malam Hassan yana nuna cewa Abdulrahman Tchiani ya fi ƙarfin dukkanin wani ɗan ta'adda, haka zalika 'yan ta'addan su sani babu yadda za su yi da gwamnatin CNSP. Akan hakan dama su tun farko 'yan ta'addan suke jin haushin Malam Hassan, wanda har suke kiransu da Boka Hassan. Sun ce ba malami ba ne na ku zo mu gani, malami ne wanda kawai yake ƙoƙari shi ma ya ga ya samu abin da zai sa a cikin aljihunsa. Malami ne irin wanda yake malamai waɗanda suke goyon bayan kawai su ci su sha, sai dai su fito suna yada propaganda. Akan hakan 'yan ta'addan suka ce dole sai sun kawo ƙarshen Malam Hassan, wanda kuma ɗan ta'addan da yake faɗan hakan an hango shi tare da waɗansu manyan 'yan ta'adda irin su Idris Madaki, wanda suka addabi ƙasar Nijar ɗin, wanda suka sawa kansu masu suna 'yan jihadi, ma'ana dai masu yaƙi da gwamnatin Nijar ɗin, kan cewa a dawo da Abdul da shi kansa Muhammad Bazoum ɗin, a dawo da shi ya ci gaba da tafi da gwamnatinsa. In dai an yi haka to za su dawo su zama mutanen kirki a cikin ƙasa Nijar. In kuma ba a yi haka ba to fa lalle babu shakka ba su da wani lokaci da zai sa su dawo kan hanya. To nan dai su ne abubuwan da suke faruwa a dangane da gargaɗin da aka yi Malam Hassan, kuma ya mai da martani zazzafa, kuma ya zazzagi 'yan ta'addan ba tare da cewa yana jin tsoron su ba. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum.